Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wata sabuwar turka-turka tana tasowa yayin da aka gaza Kano ina ne nan za a shawo kan gobara daga kogi. Lalle babu shakka ruwan kashe ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasa na shekarar 2023 da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yanzu haka akwai wata sabuwar turka-turka yayin da mutane suka gaza gane menene gaskiya al'amarin abin da yake tsakanin nasu, ta ɓangaren yadda ake hange da ganin cewa Atikun ne yake neman tada balli a dangane da zaɓen da Bola Ahmed Tinubu ya ci da kuma duk irin takarkarin da ya a baya ya nasara din, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ya yi wannan nasara ne a dangane da magudi haɗe da nuna takardun makaranta irin na bogi. Wannan lokaci ne wanda ya kamata ya fito ya wayarwa da mutane kai da irin wannan ci da buguzun da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake wa talakawa. Ya kamata a ce talakawa sun ankara, sun farka, sun tashi daga bacci. Yanzu ne lokacin ƙwatar 'yancin su, duba da yanayin yadda ba ma jin daɗin mulkin Tinubun ake ba. Wannan ne ya kai kawo waɗansu mutanen waɗanda ma ba su Atiku Abubakar ba suke fara son Atiku Abubakar a wannan lokacin, duk da ana ce mai mayan shugaban ƙasa, amma hakan bai sa an ga rashin kyautawarsa a dangane da tono wannan balli na sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Duk da ya gayyaci waɗansu manya-manyan daga cikin jigajigan waɗanda suke 'yan siyasa ne a Najeriya akan su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an yaƙi Tinubun. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin takamaimai ma abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙarawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Gwamnatin Najeriya tana cike da ƙalubale haɗe da waɗansu sharaɗai da ake nema a gindaya mata a dangane da gano wani ɓoyayyen sirri da ɗan takarar shugabancin ƙasa na shekarar 2023 Atiku Abubakar ya yi. Duba da yanayin yadda aka sani kuma aka tabbatar yanzu haka ya zo da gamsassun hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu shugaba ne, amma shugaba irin wanda ba ingantacce ba, wanda ya daɗe yana amfani da takardun bogi kama daga kan takardunsa na ɓangaren firamare har ya zuwa ɓangaren sakandare. Lalle babu shakka waɗannan takardu ba kammalallu ba ne. Akan haka shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasar wato Atiku Abubakar ya tada ƙura wajen ganin cewa lalle fa sai an gano wannan ɓoyen sirri kuma sai an tabbatar da cewa an hukunta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu daidai da irin abin da ya aikata na ɓoye takardunsa da cewa takardunsa na gaskiya ne, wanda kuma ya bayyana na bogin su ne a matsayin na gaskiya. A daidai wannan lokaci an ji Atiku Abubakar ya yi kira ga manya-manyan 'yan siyasar Najeriya waɗanda aka fito aka gwabza da su ba samu nasara ba suka sha kaye a lokacin shekarar zaɓen 2023, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi kansa Peter Obi, wanda muka ji kiran da Atiku Abubakar ya yi a gare su akan cewa su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an yaƙi wannan al'amari da yake nema ya sawo kai na Bola Ahmed Tinubu, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa yanzu Najeriya ta shiga wani hali wanda talakawa suna da buƙatar waɗannan mutum ukun akan su haɗe gwiwa wajen ganin cewa an murƙushe gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma waɗansu dalilai da yake so shi Atiku Abubakar ya tabbatarwa da kotu. Wannan zai ba da dama haɗe da ingancin ganin cewa lallai babu shakka yana da kyau a ce Bola Ahmed Tinubu ya dangwala ƙasa, duba da yanayin yanda ya yi abubuwa da dama wajen ganin cewa ya nasara ta hanyar gaskiya da ma ta ba hanyar gaskiya ba. Shi kuma mulki ana so a zaɓi mai gaskiya kuma wanda yake bin doka da ƙa'ida. Kai baka bi doka ba, ta ya zaka gindaya wa wani doka? Kaga kenan shi daga karan kansa ma ya bada damar ganin cewa mutum ko ba shi da takardu ingantattu to zai iya samun wani mukami wanda yake babba a cikin gwamnati ko kuma a rayuwa wanda ya kasance na ɓangaren aiki ne irin wanda ake ɗaukar mutane. Masu sauraron mu ne da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da wannan turka-turka da ta taso a cikin ƙasar ta Najeriya? Ku yi mana comment da like.